Allah ya ɗora muku nauyi na ƙoƙari bakin gwargwado kuma kun kamanta adalci wurin sauƙaƙe ma mutane wannan raɗaɗi. Contribution za su ci gaba da zuwa. Kuma na sani mai girma shugaban ƙasa ya ba da directive wanda high delegation sun zo dai wannan ruwai. To ana can ana haɗa ƙarfi da ƙarfi da mu namu na 'yan majalisa baki ɗaya, mu ga ta yadda za mu yi mu kawo ɗauki mu cikin wannan abin da ya faru. Yadda na ce, mun zo nan ne mu jajanta muku kuma mu muku addu'a cewa Ubangiji Allah ya maida muku da. Ni a matsayina tawa 'yan gudunmuwa wadda ba ta ƙungiya ba, ta wuce personal, na taho da draft na miliyan 20. Na taho da draft na miliyan 20 wanda insha Allah chairman ɗin steering committee ɗinmu yanzu zai presenting. Wannan kuɗi da aka, wannan gudunmuwa da aka ba da, wannan gudunmuwa da aka ba da, mun yi magana ta yadda muke ganin za a kawo ta cikin sauƙi. Mun tantauka da chairman na 'yan kasuwa, wanda na san shi ma zai ɗan yi jawabi. Ya ba da sunan association na Katsina Traders Association, kuma an rubuta draft ɗin da wannan sunan Katsina Traders Association, wanda in Allah ya kai mu ranar Litinin ana kai shi ya zama kuɗi. Sai a haɗa da gudunmuwar da aka samu daga sauran bayin Allah, a ga yadda za a fara taimakawa mutane. Ina so in ba da